Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na biyu a darasin littafin Dawwamammen Haske Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bintin ƙahon talikai. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata, wanda shine darasin farko, mun yi bayani ne akan marubucin littafin, sannan kuma muka kawo bayani akan jawabin da Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ya yi a matsayin muƙaddima na littafin, sannan muka yi bayani akan abin da littafin ya ƙunsa. Mun yi alkawarin insha Allahu a darasinmu na biyu za mu ɗaura ne da muƙaddimar da marubucin littafin ya yi, daga nan kuma za mu ci gaba insha Allahu mu kasance tare da ku a cikin darasin baki ɗaya. Babu shakka littafin Nurul Khalid, kamar yadda muka faɗi, littafi ne mai matuƙar muhimmanci, kuma wato ya samu muƙaddima wanda yake za mu iya cewa zai zamo kamar wata shimfiɗa wadda za ta zamo mana haske yadda za mu iya fahimtar zuciyar marubucin wannan littafin a lokacin da yake rubuta littafinsa. Yana cewa: Bismillahirrahmanirrahim. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tsira da amincin su haɗa da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Babu shakka samar da wani bayani wanda zai samar da ƙarin haske a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sharhin irin wannan rayuwar da bayyana ta, sannan kuma da gabatar da Annabi a matsayinsa na wanda zai tseratar da duniya baki ɗaya da duk ɗan adam a inda yake daga barin hallaka, da gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin wanda yake warware matsaloli na duniya waɗanda suka gagari dukkan masu wato hikima, da kawo waraka ga dukkan cututtuka waɗanda suke damun bil'adama, da bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin cewa shine annabin da ya kamata ya zamo duk duniya ta yi masa biyayya. Duka waɗannan tunani ne waɗanda suke damun kowa da kowa, musamman ma waɗanda suka tsaya suka mayar da kansu a matsayin waɗanda za su ba da gudunmawa wurin ci gaban addinin Musulunci, wanda shehi ɗaya ne daga ciki. Ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo hankalina a matsayinsu na kamar magnet, ma'ana kowane lokaci ina ji ina so in gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ga al'umma a matsayinsa na mai warware matsaloli. In ana so a warware matsaloli, to a zo a koyi da Annabi. Idan ana so a ga mutum wanda yake duk wata cuta da ta samu ɗan adam za a samu waraka, to a zo a zauna a nemi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a gurina abu ne wanda yake damuna, da shi nake kwana, da shi nake tashi, ba na iya nisantan irin wannan tunani wanda nake yi. Ke ba don komai ba saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin tinƙahon talikai baki ɗaya a duk inda suke. Domin tun sama da ƙarnoni guda 14 da suka shuɗe ne, manya-manyan malamai da masu falsafa da manya-manyan masu tunani da ƙwararru da masana ilimi waɗanda su muke kallo mu jinjina mu san cewa duniya lallai tana da abin jin alfahari, to waɗannan mutanen su ne suka tsaya a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun tsaya a bayansa a matsayin shi ne abin koyinsu, shi ne wanda suke kalla su gabatar da rayuwarsu mai kyau. Ba fa wai mutane ordinary mutane ba, a'a, zaɓaɓɓun cikin al'umma Annabi suke kalla, to yaya annabin ya kamata ya kasance? Dukansu sun tsaya a gaban shi sallallahu alaihi wasallama suna faɗi ko da lisan ɗinsu na harshensu na zahiri ko kuma harshensu na baɗini, suna cewa lallai mu abin alfaharinmu a duk duniya shine kasancewarmu mu ɗinnan muna da dangantaka da kai, muna cikin addininka, muna cikin masu yin hidima a cikin karantar wanda ka zo da shi. Babban abin da zai nuna irin wannan dalili, wannan girma da daraja shine duk irin yadda addinin musulunci yake fuskantar matsaloli da suke wato masu makirci suke yi domin su rusa addinin, su kuma gagayi wannan addinin a cikin wannan zamanin namu. Duk da haka, duk da wannan yawan makircin da suke yi, har ya zuwa yanzu muna ji a ko'ina ba a daina kiran sallah ana ce ashhadu anna Muhammadan rasulillah ba. Har ya zuwa yanzu ba mu daina ganin irin yanda ruhin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin komai, yana ɗaukaka shi, yana ƙara mai daraja ba. Duk mutumin da ya jibinci Annabi za ka samu darajarsa ba ƙarama ba ce. Ga mutane nan a kowane lokaci suna cikin shauƙi a duk lokacin da aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin lokuta guda biyar na kowace rana domin yin sallah. Za mu iya cewa lallai babban dalilin da ke nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sarki a cikin zukatan al'umma shine idan mun lura da irin makircin da ake ma addinin musulunci a ciki da waje wurin kawo ɓanna da lalata al'amura, to za mu ga cewa duk da haka har yanzu matasa su suka fi yawa cikin waɗanda suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya. Matasan da yana da wahala a ce sun iya fahimtar haƙiƙanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na karantarwa. Babu shakka irin wannan yana tabbatar da ci gaba da kuma samun nasara da ke nuna cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wannan girma da daraja, abin alfahari ne gare mu baki ɗaya. Ga matasa nan sun zo mishi, sun yi mashi tsinke, sun zo sun tsaya a gaban shi sallallahu alaihi wasallama, suna ƙoƙarin koyan dukkan abubuwansu na rayuwa. Babu shakka ko da a ce komai zai lalace a cikin zukatanmu, mu manta da komai, to zukatanmu ba za su taɓa mancewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi yana nan a cikin zukatanmu har abada, zai ci gaba da zama a ciki. Sai ya ce kamar yadda nake gaya ma 'yan uwana a kowane lokaci, duk sanda na samu kaina a garin Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam, nakan ji wani ƙanshi ya mamaye ni ta ko'ina. Nakan ji ni a duk sanda na taka sawun ƙafata, to zan ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce min lale marhabin. Babu shakka zuciyarmu tana cike da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zukatanmu suna ɗauke da daraja, suna nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya buɗe su, don haka babu ranar da za su zamo sun koma baya. Gaskiya ne, zamani yakan tsufa, kuma tunani da dama da aka samar da su a baya sukan zamo sun takwarkwashe, sun lalace. Amma matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama komin daren daɗewa ba zai taɓa rushewa ba. Furannin da ya buɗe su a cikin zukatanmu ba za su taɓa yankwanewa ba har abada. Za su ci gaba da zama a cikin zukatanmu ba tare da matsala ba. Shi yake cewa babu shakka idan da a ce mun iya gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ga al'umma na duniya kamar yadda wasu suke gabatar da manyansu, da a ce cibiyoyin ilimi da jami'o'i sun mai da hankali, sun tsaya tsayin daka domin gabatar da wane ne Annabi da bayyana shi, Yake ce babu shakka da ba a samu wani ya shiga zuciyan wani mahaluki ba in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To ashe kusurin ma na rashin karantarwa Annabi ya karaɗe komai ya zamana ba wani wanda galiban yana komawa zuwa gare mu ne. Yake ce amma duk da haka, duk da mun yi kusuri, duk da ba mu iya gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ga ɗaukacin halitta kamar yadda ya kamata ba, amma fa ga duniya nan gaba ɗaya ta yi masa tsinke, sun je wurinsa suna ɗauke da dukkan abubuwan da suke da shi wanda za a iya cika masu bokitai, kowa da irin abubuwan da yake buƙata, kamar yadda dai ‘yan uwanmu da kowa yake zuwa ya samu ruwa in zai ne buƙatar ruwa yakan je da abin ɗebowan shi daidai da abin da yake mallaka. Duka kowa ya fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fuskance shi a matsayin shi ne maɓuɓɓugar ruwa mai tsarki wanda suke buƙata ya warkar da su daga ƙishi, ya kuma cire musu damuwansu, ya biya musu buƙatunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne wato za mu iya cewa abin alfaharinsu. Don haka wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da ke nuna girma na wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa idan mun duba zuwa ƙasashen Turai irin su Amerika da Ingila da Faransa da Jamus da sauransu, za mu ga cewa akwai wani sabon tasowa na addinin Musulunci wanda yake zai yi wahala ma ka samu a wasu wurare. Riƙo da addini, matasa sun shiga addini, suna ƙoƙarin sanin menene wannan addini ya ƙunsa, suna ƙoƙarin sanin irin yadda tasirin wannan addini yake. Kai sun riƙo da addinin bayan sun san shi, kai ka ce suna rayuwa ne a cikin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma idan ka zo ƙasashen musulmai za ka ga akwai matasa da yawa, domin kafin ƙarni ɗaya ko ƙarni biyu da suka gabuce za ka samu a yanzu irin yadda mutane suke riƙo da addini, suke bin karantarwar addini, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ta dalili, sun san karanta addini, sun kuma wato bayyana matsalolin addini, sun nazarce su da kyau. Kamar wannan zamanin zai yi wahala ka sani, duk kuwa da cewa zamani ne wanda yake cike da irin wannan ƙalubale na ƙoƙarin rusa addini, wanda za ka iya cewa duk gayi nan ana yin shi ba dare ba rana. Lallai waɗannan matasa suna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma har ya zuwa yanzu maƙiyan su ma ba su daina yin amfani da jami'o'i da tsangayoyin ilimi da makarantu da wayayyu, suna ƙoƙari suna yaudaran mutane akan yadda za a iya kafirce ma wannan addinin a kuma nisanci wannan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yaɗa ɓata da ɓanna da kafirci ba. Sai dai duka waɗannan abubuwan da suke yi yana tafiya a banza, baya tasiri. Kai ka ce ƙanƙara ne aka ɗauka aka sanya shi a cikin ruwa, duk girman ƙanƙaran da ka sanya shi a cikin ruwa, to a hankali haka yake narkewa, haka zai tafi, haka wannan makircin zai tafi a banza, ba zai yi tasiri ba. Idan kuma kana neman ka ƙara sanin girman wannan annabin sallallahu alaihi wasallam, to ka duba mutanen da suka canza tunaninsu da mazhabobinsu a cikin shekaru masu yawa, suka canza daga wannan wato amma hanyarsu na neman gaskiya ya tashi daga wannan mazhaban zuwa wata mazhaban zuwa wani tunanin, har ka dai ya yi ta yawo yana kara kaina. Duka waɗannan mutanen ƙoƙarinsu na isa zuwa ga gaskiya ya ci tura, don ba su samu sun isa zuwa ga gaskiyan da suke buƙata ba. Amma lokacin da suka kusanto makarantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a nan ne suka samu biyan buƙatu na duk abubuwan da suke buƙata, na amsa tambayoyinsu na rayuwa da amsa tambayoyinsu na makoma. A nan ne suka samu kyakkyawar hanya wacce za ta isar da su zuwa ga tudun na tsira. Don haka suka fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallama da dukkan imaninsu, kamar irin su Maurice Bucaille, shahararren likita ɗin nan wanda ya ƙware kuma ya yi nasara wurin bincike, ya samu shuhura a duniya, aka san shi, amma a ƙarshe bai samu kyakkyawan nutsuwa ba sai da ya shiga addinin Musulunci. Zo ka duba irin su Roger Garaudy, fitaccen masanin adabi kuma masanin falsafa na ƙasan Faransa. Ga sunan da yawa in kana so ka ga sunayen malamai masana Waɗanda sai da suka yi shuhura a cikin duniya, a cikin ilimi, amma hankalinsu bai samu nutsuwa ba sai da suka shiga addinin musulunci, sai da suka san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma suka san shi suka riƙe shi gam a matsayin shi ne abin da suke nema, ba su bar shi ba. Shin mu ɗin nan mun iya fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shi ne shugaba ko kuma sarki mai mallakan farfajiyan zukatanmu? Mun iya fahimtansa yadda ya kamata balle har mu gabatar ma wasu mutane? To me yasa ma nake magana da mutane? In fara da kaina mana. Shin na iya fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallama da dukkan ɓangarorin da yake da su da sassa na girma da daraja? Na iya gano abubuwan da ya shafe shi gaba ɗaya kuwa? Ni ne fa nake yin sallah a kowace rana sau 5 tun lokacin ina ɗan shekara 5 kuma na fara yi. Kuma ina ganin cewa ni yanzu babban daraja da girma shine in zamo kaman karen Ashabul Kahfi a gurin Annabi, yanda Ashabul Kahfi suka rayu da wannan kare nasu wanda ya samu daraja har Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani mai girma. To ni ma in zamo kaman haka amma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya ishe ni daraja. Shin na iya a hayan da nake ɗin nan, na iya in bayyana ma mutane irin yanda annabin nan yake a cikin zuciyata? Babu shakka na kasa, ba zan iya ba. Abinda zan iya kawai shine wanda zan iya. Kuma irin wannan tambayan ba wai ni kaɗai ke yi ba, duk wani wanda ke kan hanyar kira zuwa ga Allah da isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga bil'adama yana jin wannan a cikin zuciyarsa. Babu shakka ya kamata mu yi aiki domin mu yi ma bayani, mu yi ma duniya bayani, musamman ɗan adam ɗin wannan ƙarnin, yaya zai yi ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya zai yi Annabi ya zamo shine mamallaki a cikin zuciya. Dole ne mu yi aiki mu bayyana wa duniya girman wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin da a ce ɗan adam ɗin da ke duniya ya san wannan annabin kamar yadda ya kamata kuma ya fahimce shi fahimta mai kyau, to ba yi da wani zaɓi in ba ya so Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a wurin begensa ba. Da kuwa hakan ya samu, da babu shakka ɗan adam ba shi da wani abin faɗi wanda yake mai kyau in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da babu wani abin da zai hana ɗan adam ya yi kuka sosai a duk lokacin da aka ambaci Annabi saboda soyayya. Dole ne ya shiga cikin kyarma, yana damuwa da irin yadda wato bai riski Annabi sallallahu alaihi wasallama a raye ba. Idan muka fahimci yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake a cikin wannan rayuwar, to dole ne zukata su so shi, dole ne ruhi ya girmama shi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, shi ɗan adam a kowane lokaci yana son abu ne gwargwadon irin yadda ya fahimci wannan abin, kuma yana ƙin abu ne gwargwadon irin yadda ya jahilci wannan abin. Saboda haka ne muke ganin gaba ɗaya maƙiya na addini, maƙiya Annabi, babu inda suka dakata suka tsaya sai ƙoƙarin sanya a jahilci Annabi, kan ma a karanta tarihinsa, saboda sun san cewa idan har ba a karanta tarihinsa ba to an jahilci Annabi, to maganan so babu. Kuma duk abubuwan da aka ɗauko na tarkace da rikice-rikice aka kawo za a iya sawa, to mutane za su iya gasgatawa. To wannan ma shine ya sa maƙiya suka yi ƙoƙari suke amfani da wannan hanya na hana karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama domin su nesanta al'umma masu tasowa daga sanin Annabi, domin idan ba a san shi ba to babu shakka ba ma za a iya gabatar da kyakkyawar rayuwa ko kuma a ce ai koyi da shi ba, ba kuma za a so shi son da ya kamata ba. Amma duk da haka ka kalli yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake al'amuransa. Wannan shine ka'idan da ya kamata ya kasance. An jahilci Annabi to kada a so shi, amma Ubangiji saboda tsarin shi yakan kawo wasu abubuwa waɗanda suke hana zukata yin abubuwan da yake shine na ɗabi'a. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya cika zukata, ya cika hankulan mutane. Dukkan ɗan adam a ko'ina yake yana cikin farin ciki, musamman matasa, da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun samu Annabi ne A matsayin irinsu na mutumin da yake cikin sahara yake tsananin ƙishi sai ya samu ruwa. Ya kake tunanin zai yi riƙo da ruwan nan? Ya kake tunanin zai girmama wannan ruwan kuma ya ba shi kariya da kulawa? Babu shakka zuciyan da ya zamana wato cike da rahama kamar zuciyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ta saka ma mutane da wannan soyayyan ba sai da karɓuwa. Don haka Annabi ko da yaushe ka so shi, to ka sani son da ya maka ya fi naka. Ko da yaushe kai begensa, to begen da ya maka ya fi begen da kai masa. Saboda haka aka san Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikakken rahamar Allah ga talikai. Ban sani ba ko kun iya hararo dalilan da ya sa matasa da yawa suka cika masallatai a irin waɗannan kwanakin. Duk masallacin da ka je za ka samu matasa su suka cika. Babu shakka idan ka kuma ga matasa ɗin nan za ka samu a shekaru ne na ƙarfi, ba kuma rauni ne ya sanya su suka haka ba. Shin a ganinka menene ya sanya waɗannan matasa a cikin tsananin sanyi ko tsananin zafi ko a cikin ƙanƙara, wani lokaci ma a yanayin da suke haƙoransu na kyarma yana haɗewa da juna, amma dukansu ga su a masallaci cikin wannan safiya ko kuma rana? Menene ya sanya dukkan ƙoƙarin da waɗancan maƙiya addini suke yi na ganin cewa sun nesanta matasan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ƙoƙarin nasu ya kasa iya isa zuwa ga natija? Ni dai bani da wata amsa da ta wuce in ce tsarkin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya zama wasu wani magnet yana jawo masoyansa na hakika. Idan mun kasa fahimtar wannan ma'anan tsarki, ni dai haka nake gani. Ina ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani haske ne wanda yake jawo duk wani abu wanda yake duhu. Idan ya ga haske, to za ka samu yana tasowa ya zo ya ma wannan haske kuri kuma ya amfana da wannan hasken. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance. Annabi sallallahu alaihi wasallama nan ma ba da daɗewa ba zai zamo shi ne dukkan duniya za su fuskance shi su tsaya a ƙarƙashin fadansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan duniya za su lalace idan sun kawo ƙarshe, to babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama za su zo su tsaya a gaban shi. Kuma a lokacin ne waɗanda ma ba su samu sun tsaya a baya ba, kuma har lokaci ya ƙure musu, za su yi nadama. Za su ga cewa lallai suna rayuwa ne a cikin wahami, suna rayuwa ne cikin ƙasƙanci, domin ba su kyautata wurin amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Babu shakka duniya baki ɗaya za su fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallama fuskanta mai kyau, za su fahimce shi fahimta mai kyau. Tarurruka za a yi mabambanta domin karanta siran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunani za a yi masu yawa domin bayyana irin ɓangarori masu yawa na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallama za su sauya su zamo su ne masoyansa kuma mabiyansa. Za ku kuma zamo shi ne madogaransu kuma shi ne mafakansu. Lallai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara rinjaya har da mizani irin na maƙiyansa. Maƙiyansa suna da wani mizani da suke girmama manyansu a ciki. Misali, idan mutum ya cika waɗannan sharuɗa ya zama babba. To har a wannan mizanin da suka samar nasu na kansu, mun yi nesa da addini, to a wannan mizanin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ke rinjayen kowa in ma baka sa annabtan ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama girmansa ya wuce dukkan wani girma. Ya zo a hadisi dama da za a sa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani mizani ma'auni, a ɗauko ɗaukacin al'umma baki ɗaya a sa su a cikin wannan ma'aunin, to babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama ne zai rinjaye su. Hadisin yana cewa an gwada Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutane 10 cikin al'ummansa, Annabi ya rinjaye su. Sannan aka sake gwada shi da mutane 100, Annabi ya rinjaye su. Sai aka kawo 1000 cikin al'ummansa, Annabi ya rinjaye su sallallahu alaihi wasallama. Sai mala'ika ya gaya ma wani mala'ika mai gwajin, ya ce, kai fa, da za ka ɗauko gaba ɗayan al'umma Ka sanya su a mizani, ka sanya annabi a ɗaya mizanin, to annabi sallallahu alaihi wasallama zai rinjaye su. Hadisai da yawa ne suka zo da irin wannan ma'ana da ke nuna irin girma da daraja na annabi sallallahu alaihi wasallam. Da za ka ɗauko, muna so mu gane bayanin, ka kalli girma irin na sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da manya-manyan mutane da aka yi a duniya tun daga wancan lokacin har ya zuwa ranar alkiyama, waɗanda suke da daraja a gurin Allah, manyan malaman sufaye da masu zuhudu, waɗanda suka yi aiki wurin buɗe zukatan bayan Allah. Idan ka kalle su cikin waliyai da zaɓaɓɓu da na kusan Allah subhanahu wata, dukkansu a sa su a mizani, a ɗauko annabi, annabi ya rinjaye su sallallahu alaihi wasallama. A nan kuwa za ka sani cewa lallai girma da daraja irin ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta riga ta kai girma. Lallai annabi sallallahu alaihi wasallama shine masoyi a cikin zukatanmu, kai shine sarkin zukatan, shine mai mallakansu, shine illa wanda dalilin shine Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da halittu. Domin akwai wani bayani da ake yawan faɗi, ana cewa laulaka laulaka ma khalaqtul aflak, ma'ana ba don kai ba, ba don kai ba, da ma ban halicci dukkan wani abu na falaki, wani abu na halitta ba. Babu shakka mun san cewa mutum ya rubuta littafi, ya zama littafin nan ba a fahimci ma'anan da yake ciki ba, to wannan aiki ne na wasa. Ka rubuta littafi amma ba yiwuwa a iya fahimtar wannan littafin, aiki ne na wasa wannan. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba shi ba wasa a cikin abubuwan da yake gabatarwa. Allah subhanahu wa ta'ala komai nashi hikima ne. Saboda haka ana buƙatar mutum kamar annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sautinsa zai shiga ko'ina, shugaban zamani da maluri, wanda zai bayyana ma mutane irin yanda wannan shari'a take. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya yi sharhi ga irin yadda wannan rayuwa ta kasance da irin yadda al'amuran da suke cikin wannan duniya suke. Ya bayyana wa duniya shin ba wai daga ina muka zo, kuma ina za mu, menene ake buƙata daga gare mu na aiki a cikin wannan duniya. Ya bayyana wa duniya cewa ga inda Allah subhanahu wa ta'ala yake nufin mu tafi, ya mana sharhi. Don haka ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo domin ya bayyana mana waɗannan dukan ma'anoni, domin da su ne ɗan adam yake cika a matsayinsa na ɗan adam, yake nisantan ƙasƙanci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ishara a cikin Alƙur'ani da cewa sun maradadnahu asfala safilin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. A darasi na gaba insha Allahu za mu ɗaura daga inda muka tsaya wurin wannan muƙaddima na shehin malami Sheikh Muhammad Fathallah Gulan. Sai darasi na uku idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.